Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa barakatuh. Tambaya ta kan inshora ne. Wasu sun ce inshora halaccen abu ne, wasu kuma sun ce a'a. A ta kuma gashi ina aiki a wani kamfani ne wanda mu inshora a gurin dole ne, da ni da iyalai na duka dole muna inshora. A domin kuwa doka ne, kai tsaye ma suke cirewa wato daga cikin salari na. A kuma bamu da wani zaɓi, to kana ga kawai in yafe musu kenan in dinga yin wato kiwon lafiya na da na iyalai na wato ta wani ɓangare na daban. Dan uwa ya yi tambaya guda biyu. Tambayarsa na fari, shin inshora halal ne ko haram? Yana so ya san halaccinsa. Kuma abu na biyu shine wato shi kamfanin da yake aiki suna ma cirewa kai tsaye ne daga salarinsa, shin ya bar musu ne kawai? To dangane da tambayanka da fari akan shin inshora ya halatta ko bai halatta ba, to abu na fari, inshora dai ba haram bane. A yadda dai sunansa yake, wato inshora halal ne. To amma fa saboda yawancin kamfanonin yin inshoran suna sa interest wato riba, shi sa yake dawowa haram. Kamar a ce kasuwanci ne, kaga halal ne, amma idan aka ce kasuwanci ne na giya ya dawo haram. To haka duk kasuwancin da akwai riba haram ne. To kaga inshora dai a suna ba haram bane. To amma da dama daga kamfanonin inshora wato suna sa riba, wato abin da ake kira interest, shi ya mai da shi haram. Amma akwai kamfanonin inshora na Islam wanda ni na sani a ƙasashen Oman da Dubai da dama, da daman su wanda ba su sa riba. To idan bankunan dokokin su yayi daidai da na shari'ar Islam, to a wannan tsarin zaka yin inshora. Amma kamar a ƙasar India da dama da na sani suna sa riba, kuma haka haram ne. To amma dangane da lalurinka na aiki a kamfani, kuma sun tilasta sai ka ɗauki wato insurance na lafiya, kuma suna cire ma a salari, kace ko za ka bar musu ne kawai? To ni dai na sani akwai dokoki da dama da ya shafi kamfani wanda wasunsu ba dole bane ka bi, wasu kuma sun zama dole. To dangane da inshoranka wanda kamfani suke yankewa, ina ga za ka iya zuwa ka tuntuɓi wato management ɗinku, ka ce musu baka son insurance ɗin saboda ya saba ma dokokin addininka, kar su yanke ma. Kuma da fari ya kamata ka fara dubawa shin kamfanin inda suke inshoran halal ne ko haram. Duk da da dama haram ne, amma dai za ka iya buƙata da su baka dama ka zaɓi kamfanin da ba su da haram. Haka ma a life insurance, wato ya dangana daga yawan kuɗin da ka biya. Wasu za ka ga sun biya ne wato na shekara 10 na life insurance wanda akwai kuɗi ƙayyadadde da za su dinga biya kowane wata. To idan wannan lokacin ya cika ka'ida kuma baka mutu ba, to za a biya ka daidai iya kuɗin da ka zuba ne. To amma in ka mutu a tsakanin haka, za ka iya samun ninki ko kuma ƙari, ya danganci tsarin dokokinsu. To amma wasu tsarin su duk kuɗin da ka sa za a dawo maka da riba. Kuma akwai tsari kamar na health insurance, ko ka yi rashin lafiya ko baka yi rashin lafiya ba, to wannan kuɗi da ka zuba na inshora ba za a dawo maka da shi ba. To ya danganci tsarin dokokinsu. To kaga yana shafan abubuwa da dama. Misali, in za a baka kuɗin jinya, to kaga dole ne kuɗin za su samu ne daga wani wuri daban. To yanzu misali da za a samu taron mutane su tara da nufin cewa duk wanda ya kwanta rashin lafiya za a taru wato a masa jinya, to wannan ya zama halal. To amma da dama daga kamfanonin inshora ba haka suke ba. Kuɗin inshora da suke karɓa sukan kai banki su ajiye saboda su samu riba. To amma da a ce kuɗin da za su karɓa za su sa ne a wani kasuwanci wato wanda wannan kasuwanci bai zama wato haram ba, to kaga a wannan tsarin zai zama halal. To amma da dama daga kamfanonin sukan ajiye kuɗin da suke karɓa na inshora a banki ne domin ya ninku. To yana da kyau ka bincika a wani banki ne kamfaninka wato suke harka wato na inshora nasu. Da daman su haram ne, duk da dai ba zan ce dukansu ba. In ka bincika ka tabbatar wato ya shafi haram, za ka iya zuwa ka samu wato management, ka ce musu ka san suna son ka wato da ƙaruwa ne. Ka musu bayani, ka ce kai duk da ka san cewa suna nufin ka da ƙaruwa ne, amma kai baka buƙata su daina yanke maka daga cikin salarinka, kuma duk wani jinya da ya same ka kai zaka cire daga salarinka kai jinyan kanka. Ko da yake da dama za su ce bai kamata wato ka je ka yi magana wa management akan irin wannan tsarin ba. To amma babu wani dokan gwamnati da ya sa kamfani su dinga cire inshora dole. Wannan tsari ne kawai na kamfanin. To idan kai nasara ka gamsar da kamfanin cewa addinin ka haram ne, ka ce masa kai musulmi ne, addinin ku ya hana. Ni na san da dama idan ka musu bayani za su fahimce ka kuma za su amince da kai. Akwai matsaloli makamantan wannan da na ta ba wa mutane shawara, kamar matsalar lokacin yin sallah. Kuma kamfanonin sun gyara musu, amma ka musu magana mai daɗi. Sukan ce ana ɓata musu lokaci a lokacin sallah, sai muka ce su ƙara musu tsawon lokutan aiki. Kuma ka tabbatar kan cika musu hakkokin awoyin wato aikinsu, to kaga kamfani ba za su damu ba. Sukan amshi koken. To yana da kyau kowa ya sani karɓan insurance wato mai riba haramtaccen abu ne wato a Islam. Allah shi ne masani.